Abubakar Gumi shine da gaskiya, malamai da kuskure, ko malamai ne da gaskiya shine da kuskure? Dole sai an mana wannan bayani kafin tashi. Shehun Borno ce, Sharif Ibrahim Sale, kai bayani. Sharif Ibrahim Sale ya ce ya nuna Abubakar Gumi, ce, "Malam, ina baƙin cikin gaya maka kai ɗin nan baka san hadisi ba. Ina baƙin cikin gaya maka kai ɗin nan baka san tasawuf ba." Na ce, "Ƙara masa, ai bai san li'irabi mun yadda ke karanta ba wasu." Limamin Bauchi, yau na yafi Abubakar ba shewa malami bane, baban inna, yau na yafi Abubakar ba shewa malami bane. Aka yi kace kace da shi. To haka abin yake faruwa kullum. Wata rana kuma na je na tadda kayan Abubakar Gumi an kawo masa daga ƙasar Larabawa, an rubuta shi ne muftin Najeriya. Sai na je Lagos na tadda gwamnati tare, ce, "Yaushe kuka naɗa Abubakar Gumi muftin Najeriya?" Suka ce, "Ba mun naɗa shi ba." Kun naɗa shi mana, ya za ka masa kaya da ƙasar wajen rubuta muftin Najeriya, muftin Jamhuriyar ta Najeriya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Shi kana da evidence za ka nuna? Ku ce, "Ƙwarai kuwa." Sai na tafi na je na yanko kwalin kayan Abubakar Gumi, tsawo da faɗi, na kai nuna gwamnati, gashi. Ya ce, "Ba mu naɗa shi ba, ko matukan ana giftawa da fayil a gabanmu ba za mu naɗa shi ba." A sai ya ji labari, maza sai aka kira babban taro a Kaduna. Aka kira babban taro. Da aka taru, sai a mai magana shine Etsu Nupe wanda ya rasu, sarkin Bida, shine mai gabatar da zaɓen. Abin da ya tara mana zaɓe, zaɓe mun rushe ƙungiya ta Supreme Council of Islam. Yanzu sarkin Musulmi Abubakar ba shine shugaba ba, ya sauka, kowa da kowa ya sauka, za mu yi sabon zaɓe yanzu. Akwai wanda zai tsaya tare da Abubakar na uku? Muka ce babu. Ya koma, ya koma, ya koma, ya koma. To shikenan, yanzu abin da yake gabanmu na sakatare, Ibrahim Dasuki Baraden Sokoto, wane ne zai tsaya da shi? To sai wani mutumin Sokoto, wani hakimi ana kiransa na Adda Dahir na Adda, sarkin Sudan, ce, "Kai Barade, ka fita, ya ana zaɓe kana kallo? Ka fita tunda akwai sunanka ciki, fita." To sai wani zai tsaya tare da shi ko ba wanda zai tsaya? Aka rasa wanda zai tsaya. Ya koma kenan? Muka ce ya koma, ya koma, ya koma, shikenan. Sai ka ce to zaɓen da yake gabanmu na treasurer shine Wazirin Katsina, shi ma ya mutu. Akwai wanda zai tsaya tare da shi koko zai koma? Muka ce ba a samu wanda zai tsaya da shi ba. Ya koma, ya koma. To yanzu zaɓen da yake gabanmu na mufti, dama baitul gasidati ne muna mufti. Sai wani mutum alhaji ana kiransa Alhaji Inuwa Ali ya ce, "Na kawo sunan Shehu Dahiru." Na ce, "Ban tsaya ba, balle a zaɓe ni, ban yi takara ba, ban tsaya ba." Sai wani Bayarabe ya ce, "Na kawo sunan shi Abubakar Gumi." Abiola ya ce, "Ni ma na goyi bayan ka, na kawo sunan shi Abubakar Gumi." Shi Baradan Sokoto da su ya ce, "Ni ma goyi bayan ku, na kawo sunan Abubakar Gumi." Aka sauka mutum shida ko bakwai, aka yi shiru. Ya yi zaɓe, ya yi zaɓe, ya yi zaɓe, ya yi zaɓe, ya yi. To ya zo ya yi godiya. Abubakar Gumi ta ya tsaya gaban mu ya yi mana godiya.